Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwana mata da maza, barkanku da sake kasancewa da ni Yasmin Harka, Yasmin Herbal, a cikin sabon channel ɗina na Yasmin Herbal. Wannan channel ne da nake aikata komai practical, nake nuna ma mata abubuwan da ya kamata. Ina masu fama da warin baki? Za ka ga wasu gabaki ɗaya haƙorinsu yayi tsatsa, yayi baƙi ƙirin, yayi ja, yayi kore, yayi yellow yellow. To idan har sun yi amfani da wannan, sun yi amfani da wannan, duka bai yi tasiri wurin tsaftace bakin ba, ga abubuwan da ya kamata ki yi amfani da shi, uwar gida mai fama da wannan baƙi da tsatsa na haƙori, wanda ya chronic, kina jin kunyar yin dariya ki buɗe haƙoranki cikin jama'a domin rashin tsaftar shi. To ga abubuwan da ya kamata ki yi amfani da shi domin ganin kin tsaftace shi. Wannan gawayi ne, kowa ya san gawayi namu na Hausa na gargajiya na itacen gida. Alhamdulillah. Wannan kuma tumatir ne, kowa ya san tumatir, yanda zan yi amfani da shi yanzu zan muku bayanin shi. Ga gawayin ki alal misali haka, in kin daka, yawwa, kin ga gawayi na, wannan garin gawayi ne, gashi kowa ya san dai gawayi namu na gida na al'adar malam Bahaushe. Wannan kuma tumatir ne, yanda zaki tsaftace haƙorinki in yayi baƙi-baƙi, yayi tabo-tabo, yayi yellow, yayi kore, ya gansa kuka, zaki ga wata bakinta ma har hunhuna yake yi. In kika yi amfani da wannan, zai magance miki wannan ƙarnin bakin. Ga tumatir namu na malam Bahaushe, zaki yanka shi misali haka. Kin gani? Kin yanka tumatirin ki haka, wannan garin gawayin ki zaki ɗibe shi alal misali haka. Kinga kin ɗibi garin gawayi, za ma ki iya sa mai gishiri. Zaki iya sa ma gawayin ki gishiri, ki ɗan ɗibi ɗan gishiri ɗan kaɗan haka. Yawwa, a cikin dakan gawayin mu zaki iya ɗan ɗiban gishiri kamar haka, ɗan kaɗan dai zaki yi amfani da shi, ki sa ki cakuɗa wanda ba zai ɗaɗe miki baki ba. Zaki iya zuba shi ki jujjuya kamar haka. Kin ga dai wannan gishiri ne zalla sai kuma gawayi, sai ki ɗibe shi kamar haka. Kin ga kin ɗibi ɗan kaɗan, sai ki zuba shi a abu temporary wanda zaki iya ganin shi. Wannan tumatir ne namu na gida ordinary, sai ki dangwale shi haka. Alal misali, kin ga yanda na dangwala, ƙaddara wannan sosai, haƙoranki sun yi tsatsa, sun yi kaca-kaca, sun yi tsatsa, sun yi hunhuna, sun yi gansa kuka. Wannan bakin ki ne, zaki samu tumatirin ki haka kamar haka, sai ki dinga, in kika haka haɗa haƙoranki haka, sai ki dinga goga shi haka. Kin gani? Zaki ga tumatirin ki yana ruwa yana fita haka, zaki ga kina goga haƙorinki, kina goga haƙorinki, zaki ga wa'innan abubuwan haka suna fita. To ki ce alal misali wannan shine haƙorinki da yayi fari, yayi tsatsa, yayi gansa kuka. Kin ga yanda kika goge shi, yanda kika goga haka, to kin ga yanda haƙorinki, misali kika jure yin haka yau, kika yi amfani da shi, kika yi amfani gobe, kin ga yanda haƙorinki zai yi fari. Haka ya kamata ƴan uwana, mijinki zai ganki da kyau, zai ga kin yi abin sha'awa, kin burge. Amma uwar gida, don Allah ki kasance mai tsafta a cikin gidanki, ki kasance mai gyara komai, kina sa shi a kan muhallin shi yanda ya kamata. Tumatir, gawayi, sai gishiri ɗan kaɗan, wanda uwar gida zaki yi amfani da shi domin tsaftace haƙorinki, ki kasance mai tsafta a cikin gidanki. Don Allah ƴan uwana mata, ku jajirce gurin ganin kun tsaftace gidanku da kuma muhallinku. Gawayi, tumatir, ki daka shi da ɗan gishiri ɗan kaɗan, ki yi amfani da shi gurin tsaftace bakinki. Ina godiya ma'abota kallon shafi na na Yasmin Herbal, ku kasance tare da ni a next video ɗina. Ina alfahari da ku ma'abota kallon shafi na.